Kakakin rundunar jami'an tsaron 'yan ƙasan DSC Muhammad Tukur Abdara ya bayyana waɗanda ake zargin da ɓannata na'urar daidaita hasken wutar lantarki. An samu nasarar cafke su a wani samame na haɗin gwiwa da jami'an bijilanti da ke yankin. Ya bayyana waɗanda ake zargin an samu nasarar kama su a kan hanyar zuwa Kahutu zuwa ƙaramar hukumar Dutsen Ma. Waɗanda ake zargin sun haɗa da Kabir Janaidu mai shekaru 19 a duniya game da Yahaya Yunusa mai shekaru 25, sai wani Muhammad Hamza.
Headquarter rundunar tsaro ta Civil Defense. Sunana DSC Muhammad Tukur Abdara, kuma a madadin Kwamandan Muhammad Sanusi Bello muna da waɗansu ɓata gari waɗanda muke so mu yi maku baje kolin su domin mu nuna ma duniya su, duniya ta san su. Su ne waɗanda suke ƙoƙarin ɓata da ɓata wa dukiyoyin al'umma waɗanda muke amfani da su domin tafiyar da harkokin rayuwarmu. Muna da mutane guda biyar, a cikinsu akwai mutum uku waɗanda muka kama da wurin suna ƙoƙarin satar waya wadda ta ɗauko wuta ta sauke zuwa cikin transformer. Mun kama su su uku a garin Dabai a Ɗanja Local Government a 12 ga watan July 2022.
DSC Muhammad Tukur Abdara ya bayyana waɗanda ake zargin bincike ya bayyana sun amsa laifukansu, za kuma ɗauki su zuwa kotu domin zartar musu da hukunci, inda ya ƙara da cewa ko shekarar da ta gabata bincike ya nuna waɗannan waɗanda ake zargin sun aikata irin wannan laifi na satar babbar wayar na'urar daidaita hasken wutar lantarki zuwa sayar da ita kan kuɗi naira 39,000 a garin Lakwaja da ke jihar Kogi. DSC Muhammad Tukur Abdara ya bayyana ƙoƙarin hukumar na ci gaba da magance irin waɗannan matsaloli domin tabbatar da zaman lafiya da ci gaban al'umma a jihar Katsina.
Gaske ne?
Gaskiya ne, na je an kama na.
Me ka je yi?
Na je in cire wannan waya.
To idan ka cire, me kake yi da ita?
In na cire zan je ne in sai da shi.
To an ci ka faɗi mana cewa ka an taɓa kama ka, ka taɓa shiga transformer nan ka saci wani abu, haka ne?
Eh, gaskiya ne, mun taɓa shiga amma ba a kama mu ba.
Ba a kama ku ba. Da kuka yanke ta, ita kebul ɗin irin wannan ce kuka yanka?
Gaskiya ne ranka ya.
To ina kuka kai ta?
Mun kai ta ne Lakwaja.
Ku duka uku?
Yes.
Da kai da wa da wa, faɗi min sunansu.
Da ni da Muhammad Hamza da Yahaya Yunusa.
Kuka je kuka saida ta. Nawa ka saida?
Mun saida ita ne akan duk kilo ɗaya naira 3,000. Ya kama kuma kilo 13 ne duka.
Haka zalika jami'in hulɗa da jama'an ya gurfanar da wasu da ake zargi da yin ƙwacen wayar salula ga wani matashi mai shekaru 20 mai suna Aminu Abdullahi a unguwar Sharar 5 da ke nan cikin birnin Katsina. Waɗanda ake zargin sun ansa laifukansu. DSC Muhammad Tukur Abdara ya bayyana waɗanda ake zargin sun amsa laifukansu, Inda ya sha alwashin hukumar za ta ci gaba da zage damtse na bin doka da oda na kai wa dukkanin waɗanda ake zargi zuwa kotu domin zartar musu da hukunci. Wasu daga cikin waɗanda ake zargin da aka gurfanar da su da suka zamo zantawa da manema labarai sun bayyana sun amsa laifukansu tare da kira ga hukuma da ta musu sassauci a yayin zartar da hukunci. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Rabi'u,